أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة كرسه ومنبع أسراره ومزهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تهيئنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة الألية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها الألي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة السلام عليكم. A jiya muna cikin karatu inda Allah ka siffanta muna irin siffofin munafikai, irin yadda suke da kuma irin yadda halayensu suke a tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suna ganin kamar ba a san yadda suke ba ko ba a san yadda halayensu suke ba. To shine sai Allah ya bayyana wa manzon Allah, ko kuma Allah ya ka bayyana wa manzon Allah irin siffofinsu da kuma irin halayensu. Kuma Shehu ya bayanin cewa saboda tsananin kai makura wajen yadda Allah ya iya buga misali, to sai Allah ya buga misalin su, duk da sai Allah ya buga misalin abu wanda yake ba bayyane ba, sai Allah ya buga misalin abin da a bayyane da shi don a ƙara gane wannan abu. To sai Allah ya ce mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran, abinda an misalin su munafikan nan, ma'ana sifatuhum fi nifaqihim, siffar su a cikin minahiccin su, to kamathalil ladzi istawqada naran, kamar misalin kwatankwacin wanda ya hasa wuta ne, wanda ya zo kunna wuta, auqada ma'ana ya kunna wuta, auqada naran ya hasa wuta, fi zulumatin a cikin duhu, fi zulumatin a cikin duhu, kamar misalin mutum wanda a cikin duhu tilib babu komi, ana cikin tsananin duhu bai ganin komi, to sai ya kunna wuta. Kaga ai tunda ku wanda a cikin duhu daga ya kunna wuta to zai samu haske. Falamma adat, yayin da ita watan nan ta haskaka, ma'ana anara ta yi haske, ta haskaka nan duk inda take, ma haulahu duk gehen ta gaba ɗaya, daga kunnawa wutan sai duk ko ina, duk sasannin wutan nan sai ko ina yayi haske. Fa absara, sai shi wanda ya kunna wutan nan sai ya gani, sai da bai gani yana cikin duhu. Wastadfa'a, kuma sai ya tunkuɗe tsoro, saboda wanda a cikin duhu bai san abin da yake cikin shi ba, bai san abin da ya tunkaro shi ba, to yana cikin tsoro. Yayin da ko ya kunna wuta ya ga haske, to sai ya gusar da wannan tsoron, sai ya tunkuɗe tsoron da yake tare da shi. In ma lokacin sanyi ne, in ya kunna wuta sai ya tunkuɗar da sanyin nan, sai ya ji zahi zahi. Na'am. Wa amina mimma ya khafu, kuma sai ya amince daga abin da yaka tsoro. To bayan haka nan ba gashi kamar ya samu biyan buƙata ba, to zahaballahu bi nurihim, sai shi ko Allah sai ya tahiyar da hasken nan nasu. Da har suna ganin an yi arziki, ana cikin tsananin duhu, ba a san abin da ake ciki ba, ba a san irin haɗarin da ake ciki ba. Kila wurin da ake zanne, kila akwai macizai, akwai kunamu, Akwai tarmani, akwai abubuwa daban-daban masu iya cutarwa wurin nan misali. To sai ga wuta. To ana ganin haske shikenan, kaga duk sai aka kauce ma waɗannan bala'o'in. Kamar an samu tsira kenan. To kuma sai Allah ya gusar da hasken. An ka sake komawa cikin wani duhu kenan. Adfa'ahu, ma'ana Allah ya bice shi hasken, sai Allah ya kashe wutar. Lam yaqul binarihim, ya ce Allah bai ce binarihim ba, Allah bai ce da wutar su ba. Falamma ada'at ma hawlahu, sai Allah ya ce binurihim, bai ce da wutar su ba, bai ce Allah ya kashe wutar su ba, sai Allah ya ce sai Allah ya kashe hasken su. Kaga nan kenan wata ma'ana ce boyayya wadda Allah ka so a fahimta a wannan wurin. Tunda ya ce an kunna wuta, amma kuma da wutar ta kama har an samu aminci, sai kuma Allah ya kashe hasken. Allah bai ce sai Allah ya kashe wutar ba, sai ya ce sai Allah ya kashe hasken. To saboda mi? Ya ce to saboda mi abin da yasa Allah bai ce bi narihim ba, li'anna al-maqsuda, saboda abin da an maqsudi ga kunna wutar da an kai bi iqadin nari shine da kunna wuta, huwa wujudun nur. To ai shine don a samu haske. To saboda haka ko ashe maqsudin wuta shine samun haske. To tunda ko maqsudin aka so a gusar shi kenan, sai Allah ya batar da hasken, ya gusar da shi. Zahaballahu bi nurihim, Allah ya tahiyar da hasken su, fa'ahu, ma'ana Allah ya bice shi, ya kashe shi. Wata rakahum, kuma sai Allah ya ba su su minahikan nan fi zulumatin, a cikin duhwai, ba ma cikin duhu guda ba. La yubsiruna, ba su ganin ma haulahum, abin da a gehen su, ba su ganin komai duk abin da a gehen su. An dariqi, ba su ganin duk abin da a gehen su akan hanya, kuma khaifina, su suna masu tsoro, sai sun ga koma cikin tsananin tsoro. To haka nan Shehu ya ce fa kadhalika, haka nan haula ya aminu bi izhari kalimatul imani, haka nan waɗancan da sun kai samu aminci da bayyanar da kalmar imani, ma'ana su munafikan da sun ka musulunta tun zamanin manzon Allah, sun musulunta ne da bayyanar da wannan kalmar tasu ta imani ga zahiri. Kaga saboda mi? Don su samu tsira, don su tunkuɗe haɗurran zaman su kahirai cikin wannan zamanin. Saboda in suna kahirai a wannan zamanin, za a yaƙe su, kuma za a kashe su, kuma za a ba, ashe imanin na manahicci ne, sai Allah ya kashe wannan hasken nasu. Shi kenan sai sun ka ƙara komawa cikin irin wancan duhun da wancan jahilcin da suke cikin shi tun farko. Ashe inda a ce ba da haka sun kai ba, da a ce sun yi imanin nan da gaske zahiran wa baɗinan, to da shi kenan sun tabbata cikin haske na na abada tun nan duniya kuma har lahira. To haka nan kuma kowane zamani abun yake, duk sanda an ka samu wani waliyi ko wani sahibin lokaci mai kiran mutane zuwa ga Allah, to shi ma zai haɗu da irin waɗanga jarabawoyi, zai haɗu da masu zuwa su nuna mai imani ga zahiri, su ce sun yarda da gaske, sun sallama, ashe kuma ba haka na abun yake ba ga zuciyarsu. To su ma kamar haka ne, haka Allah zai gusar da hasken nan nasu. Ko yanzu muna iya fahimta haka nan, za ka ga waɗanda sun ka nuna sun sallama mahalara da gaske, farkon tahiyar su, su zo su riƙa a ba su azkarai, a ba su suna karanta istighfari da salati da komi, sai aka sun fara samun haske. Har in kana magana da su sai ka ji suna faɗin wasu maganganu na halara na zauki wanda za ka ganin ka lalle wani ya fara samun fatahi. To amma in ya kasance minahiki ne, ba da gaske yake ba har cikin zuciyar shi, to sai Allah ya gusar da wannan hasken. Sai wata ran ko da zaka haɗuwa da shi, ko da zaka magana da shi, sai ka ji, ah, wai ina fatahin wani yake? Da kana ganin kamar ya fara samun haske a cikin tahiya ta Allah, sai kaga ya dawo duk bai san komi ba, saboda minahincin da a cikin zuciyar shi, sai Allah ya gusar da wannan hasken da ya fara sauka a cikin zuciyar shi. To su kahiran nan, fa idza matu, idan sun mutu, ja'ahumul khawf, to tsoro ya zo musu. Wanga tsoron da suka gudu a nan duniya, wanda saboda shine sun ka musulunta, To ashe ba su tsira ba, in sun mutu ko yanzu wani tsoro wanda ya yawan ganin na duniya tsanani zai zo musu. Wal azabu, da kuma azaba, za su shiga cikin azaba wadda take ita an mahi muni daga ma wagga azaba da suka tsoro ta nan duniya. Summun bukmun.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To Allah ya ci gaba da siffanta mana siffofin su waɗannan munafikan, ya ce summun, su kurame ne, su munafikan nan. Hum summun, su kurame ne. Kaga an kace mutum ko ma ne bai jin komi, ko an yi mai magana shi bai ji abin da aka cewa. To hum summun anil haqqi, su kurame ne daga barin jin gaskiya. Su ba jin ta abba su yi ba, amma dai ko sun ji ta ba ta da umarni gare su. Fala yasma'unahu, ba su jin gaskiyar nan, sama'u qabulin, irin ji na karɓa. Ko an shekara ana yi musu wa'azi, ko an shekara ana kiransu zuwa ga gaskiya, to ba su haji. Ba wai magana abba su ji ba, ba su dai karɓar magana. Ko an yi an ƙare shi kenan, daga an tashi shi kenan sun batta nan. Bukmun kuma Allah ya ce su bebaye ne, ai khursun anil khairi, su bebaye ne daga alheri. Ba su shi ko wanda an bebe bai iya magana, ko ya so ya magana babu hadafi bai hituwa. To su ma bebaye ne anil khairi, daga barin alheri. Fala yaquluna, ba su faɗin alheri. Duk yadda an kai su munafikan nan, duk yadda aka ganin su tare da musulmai, ana ta hidimomi, ana ta harkoki na addini tare da su, to ba su iya faɗin wata magana ta alheri game da addinin nan. Kamar zamanin manzon Allah, duk yadda munafikan nan suke tare da manzon Allah da sahabbai ne, to daga sun tashi sun koma wajen ƴan uwansa kafirai, to ba su faɗin wa alheri. Sai dai su ce ai kun ji abin da a can suna shirya, wai su wani suka yi hamma, wai kaza, wai su adda kaza, ko su za su zama kaza, ko su za su samu kaza. Sai su yi ta ƙaryata duk wani abu da za a faɗi, ba su faɗi alheri, sai su yi ta faɗin maganganu waɗanda suke na muni game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma umyun, su kuma makahi ne, an ɗariƙil huda, daga barin ganin hanya ta shari'a. Ga su suna gani fa ga yadda muminan ƙwarai suke, yadda sun ƙariƙe sallah da azumi da zakka da hajji kuma da ikhlasi da komi, to amma su kan ba su iya haka nan. Ko da za su yi sallah suna yin ta don dai gudun idanun mutane, kan a ce to ashe ba musulman ne ba. Ko da za su yi wani aiki na shari'a, to sai dai su yi shi, amma ba wai da gaske ba, don dai gudun kan a ce musu su ma ba cikin musulman suke ba. To ga wani a cikin halwa sai an kiyaye kan mutum ya kasance ya siffantu da irin wanda siffa ta munafikai, ya kasance shi ma gashi yana nuna cewa ai lalle tare ake, ai lalle komi shi ma ya yarda, amma daga an zo duk inda zai tafiya ya ba da labari na shehu ko labarin haratu, bai ba da labari na alheri, ko kuma a'a bai ho iya yin aikin nan da aka so a yi cikin tahiyar nan don mutum ya zama na Allah da gaske, sai dai in ya ga gaban irin mutane sai ya yi. To kaga wannan shi ma wata siffa ce mummuna wadda ba a son kowane mutum Allah ya kasance da ita. Fahum la yarji'un, Allah ya ce fahum su la yarji'una, ba su dawowa an dalalati, daga wannan batar tasu. Suna nan batacci kuma haka nan za su tabbata cikin batan nan, ba za su taɓa dawowa ba a ce yau sun shari'a sun zama na ƙwarai. Min jiha na'am aku sayi.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To Allah ya ce au kasayyibin, ko kuma abin da an misalin su munafikan nan, to kasayyibin tamkar girgije ne. Aw mathaluhum kasayyibin, shine Allah ya ce, shine shi ce ai ko abin da an misalin munafikan nan to tamkar girgije ne. Ai sahabatun, ma'ana girgije, ai ka ashabi madar, tamkar dai ma'abuta ruwa, minas sama'i, daga sama, waɗanda suka saukowa daga sama, min jihati sama'i, daga jiha ta sama. Fihi, a cikin wannan ruwan, ai ashab, a cikin wannan girgijen, zulumatun, akwai duhwai, ba wai duhu guda ba, zulumatun duhwai, mutakathifatun, masu kauri, zulumatun layli.
Shine ya ce, Shehu ya ce akwai duhwai na dare, wa zulumatus sahabi, haka kuma akwai duhai na gizagizai, wa zulumatul madari, kuma akwai duhwai na ruwan sama din. In ana tsananin zuba ruwa masu tsananin ƙarfi, to irin yadda mutum ko tahiya ya kai cikin su bai ganin su, bai iya ganin gaba dai. Ko da misali a kwatanta yanzu mutum na bisa mashin, to in ana tsananin tafkar ruwa to bai iya ganin gaba ne saboda ƙarfin ruwan nan. Ko cikin mota mutum yake ana yin ruwan da in ƙarfin su ya kai ƙarfi, ko da ka sa waifa kana goyewa, to baka iya ganin hanya, dole sai dai ka bi wuri ka tsaya. To kamar irin haka nan suke da tsananin duhu, wa ra'adun, da kuma cida, ko kuma da mala'ika na ruwa. Shine shi ya ce ar-ra'du al-malakul muwakkal bil madar. Abinda aka ce ma ar-ra'du shine mala'ikan da an ka wakkala, an ka azamai aikin kula da ruwan sama. Au sautuhu, ko kuma a'a, ana nuhin ne muryar shi mala'ikin. Ita muryar mala'ikin ita a cidat. Shi mala'ikan na ruwa, duk sanda an kai hadari, duk sanda an kai hadari, sanda duk an ka ga walƙiya ta walƙa, to wannan wai bulala mala'ikan ce wanda yake ma hadarin. In ya ga hadarin ya karkace hanya, ko kuma ya yi nuhi inda ba can aka son ruwan su sauka ba, ko kuma in an ka ji cida, to in mala'ikan ya yi mahadarin tsawa kenan, ya mai magana ya ce mai kai ba can an ka ce kai ba, ko kuma tsaya nan, ko kuma ƙara ba can, to shi ne sai a ji wannan cidar ta wannan mala'ikan. Wa barqun, da kuma walƙiya. Walƙiya ita abulalin mala'ikan wanda ya kai ma su giragizan idan sun karkace hanya. Ai la ma'anu, Shehu ce ai ma'ana haske na walƙawar ita bulalin nan tashi. Yaji aluna ashabas sayyibi, yaji aluna suna sanya su ashabas sayyibi, su waɗannan ma'abuta a giragizan, asabi'ahu, suna sanya yatsotsinsu. Ma'ana ana nihin suna sanya gaɓoɓinsu, waɗanda gaɓoɓin na ƙarshe na sama-sama ɗin ga, ana ce musu galmoli ko? To wai suna sanya galmolinsu. Kaga an kawo wanda siga, amma an kawo yatsun gabaki ɗaya, amma ana nuhin an kawo jam'i, amma ana nuhin ba ana nuhin ba wai fartan duka ba, a'a, su dai waɗanda galmolin, ma'ana gaɓoɓin na sama waɗanda aka iya sawa cikin kunne a toshe kunne. To in ana yin wannan cidar da tsawar da hadarin, to za ka gan su suna sanya waɗannan hurtan nasu, ai anamilahum, ai gallolinsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, min ajalis sawa'i, ba don komai suka sa hannuwansu a cikin kunnuwan nan nasu ba, saboda tsawa, min ajali shiddati sautin ra'ayi, saboda tsananin tsawar sautin nan na ita cidan nan ko kuma na shi mala'ikan nan, li'alla yasma'uha, wai don kar su ji wannan sautin su hirgita ko su tsorata. Ko ba don komai suka haka nan ba, hazaral maut, wai don tsoron mutuwa. Shi yasa suka haka, suna tsoron kar tsawon nan ta taho kwatsatsatsan kawai ta faɗa mutum, ta faɗa musu su mutu. To saboda haka nan suka tattoshe kunnuwansu, khawful mauti, saboda tsoron mutuwa, min sama'iha, daga jin wannan ita tsawat. Kadhalika haula munafiqun. To kaga abin da larabcin kawai ya faɗi kenan. Yanzu kuma Shehu zai ba mu ma'anar mi a isharar da takaruhi. Shehu ya ce to haka nan su kuma waɗancan munafikan, idan nazala alquran, idan qur'ani ya sauka, fihi zikrul kufri, cikin shi akwai ambaton kafirci, almushabbah bizulumati, wanda an ka misalta shi da duhwai, wal wa'idi, da kuma kyace, alaihi a gare shi, almushabbahu bir ra'd, wanda an ka siffanta shi wannan duhwan da kuma kyacen wanda Allah ka yi musu, an ka kwatanta shi da tsawa, wal hujjat, da kuma hujjoji, albayyana, waɗanda suke bayyananni, almushtabiha, masu almushtabihatu bil barqi, masu kama da tsawa, masu kama da walƙiya. To za ka ga su mala'ikan nan yasudduna azanahum, za ka ga suna toshe kunnuwansu, li'alla yasma'u, wai don kar su ji wannan gaskiyar. In an ka zo ana karanta musu Qur'ani, to suna baƙin ciki su ji an faɗi ayoyi waɗanda ka siffanta su, ko kuma suna siffanta halayensu, ko kuma suna siffanta irin makomar da za su komawa ranar lahira. To sai su zo su kama toshe kunnuwansu wai don kar su ji ma magana, kar su ma ji ayat.
Ballantana har su ji abin da an ka ko kuma abin da aka siffanta su da shi ba. Fa yamilu ila al-imani, wai sai su karkata zuwa ga imani, don ba su ma so su ji ma magana, ba su ma so su ji ayat, ballantana har su ji tsoro ga zuciyarsu, ko kuma har su karkata zuwa ga imani, su tahi su sallama su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka suna toshe kunnuwansu. To haka nan ko yanzu abin yake, waɗanda an maƙiya halara misali, za ka ga ba su ƙaunar su ji ma ana majalisi, ko in sun kai wani wuri wani ya kunna majalisi, da Allah kashe mana abin nan, ba a son a ja. In ma har suna inda ana yi dole babu da za su yi sai sun ja. To sai mutum ya ɗauko headphone ya sa ya kunne ya kama sauraron wasu abubuwa, shi bai ma haji ana yi ba kenan, don kan ma ya ji an faɗi wani abu wanda zai ganin kamar ma to lalle nan kan da shi aiki, ko kuma ya ji wata gaskiya wadda dai ko ya ƙare ta ya san cewa lalle dai kam nan gaskiya ce, kaga sai ya tabbatar da kai ne cewa cikin bata yake. To ba su son su ji haka. Wa tarku dinihim, da kuma barin addinin su, ba su son su ji wani abu da zai sa su ba addinin su. Wa huwa indahum maut, to su ku a gurin su barin addinin nasu su munafikai, to mautu mutuwa ce gare su, sun yi son mutuwa da a ce su bar wannan addinin nasu. Shi yasa suka ƙoƙarin kan ma su ji wa'azin, ballantana har zuciyarsu ta karkata ta koma zuwa ga Allah. Wallahu muhitun bil kafirin, wallahu Allah muhitun mai yin ahada ne, mai kewayewa ne, bil kafirin da kafirai. Babu inda kafirai za su shiga inda za su iya tsere ma Allah. Kamar yanzu mu wanda zamani da muke ciki, irin yadda kafirai suke, irin yadda sun ka mallake duniya, samanta da ƙasa da cikin ruwa da tudu da kowane ɓangare da kowane sashi nata, su an masu ƙarfi, su sun ka san sirrinta, su sun ka mallaki dukiyar arzikin da a cikinta da komi. To duk da haka nan wasu suna nan ma cikin su har ƙoƙarin suka yanzu suna nan suna shirin su tahi su fara gina gidaje cikin wata don su ban ma duniya su koma cikin duniyar wata. Wasu ma suna can suna lissafin ya za a yi su tahi duniyar Mars. To duk dai Allah ya ce su sani ba, shi Allah mai kewayewa ne ga kafirai, babu inda za su shiga inda za su iya tsere ma Allah. Ko ina suke Allah na nan sane da su, kuma Allah na nan tare da su. Ilman wa qudratan, Allah mai kewayewa ne ga kafirai ilman a wajen ilimi, wa qudratan da kuma iko. Duk abin da aka gani yanzu na kafirai misali, da abin da suka aikatawa mai muni, da abubuwan da suka aikatawa na cin amana ga musulmai masu rauni, to duk waɗannan abubuwan su sani ba, to waɗannan abubuwa ba duk Allah ya yi ƙarfin su, Allah yana da ƙudura a kansu, illa ne kawai Allah ya ba su su yi wannan abin ne kafin ya tashi kama su, saboda duk komai yana gudana ne a bisa ga tsari na Allah. Fala ya hutu da kuma ba su iya kuce mishi shi Allah. Ya kawo da
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
To Allah ya ce ya kadu albarqu ya khadafu absarahum. Albarqu wal qiya ya kadu ya yi kusa ya khadafu absarahum, ya fige ganin su gabaki ɗaya. Wannan walƙiyar da aka yi to ta yi kusa ta hige ganin su. Bi akhadha bi sur'atin, ya akhudha bi sur'atin, yana karɓar, yana damƙe ta bi sur'atin da gaurawa. Kullama ada alhum, duk sanda ya haska gare su, ita walƙiyar da ta haska gare su, to mashau fihi, sun yi tahiya fihi a cikin wannan hasken. Daga an kyalla wannan ɗan hasken da za a gani, to sai su yi tahiya cikin shi. Ai fi dawihi, ma'ana a cikin hasken ita walƙiyar nan. Wa iza azlama alaihim, idan kuma ta yi duhu a gare su, in walƙiyar ta ɗauke, ƙalu, sai su yi tsaye cik, ba su iya zuwa ko ina saboda tsananin duhu. Waƙafu, sun tsaya. Tamsirun li'iz'aji ma fil qur'ani min al-hujaj qulubahum wa tasdiqahum lima sami'u fihi. Yace tamsirin wanda ba da misali ne li iz'aji ma fil qur'ani, saboda irin raurawa wanda take a cikin alqur'ani min Hujjaji, daga hujjoji, irin raurawa da ta kai ga qulubahum, ga zukatan su waɗannan munafikan. Saboda in aka faɗi hujjoji, an ka kawo ayoyi waɗanda ka hujjace su, ba su da yadda za su yi, to sai zukatan su su raurawa. Wata siddiqahum, da kuma gaskatawa su lima sami'u, da abin da sun ka jiya, fihi, a cikin shi Qur'anin nan, sun tabbata cewa lalle wanda aya, wanda abu da an ka faɗi tabbas gaskiya ce, babu wani abu musu a cikin shi. Mimma yuhibbuna, daga abin da suka so. Saboda su munafikan waɗanda ake tare da su, to tun da su ma dai sun nuna suna cikin musulmin, to wani lokaci za a faɗi wata magana, wata aya za ta sauka wanda za su ji, ah, lalle kan wadda magana ta yi daidai da su, ai kamar halin su ne su ma. Ko ai magana mai tsaye da sallah ko kuma mai azumi, sai suka, to ƴan uwa muna cikin masu azumi, sai a faɗi ga irin falala da mai azumi zai samu, ko ga irin wani babban alherin da mai kaza zai samu, sai su ma su ga cewa to ai mu ma cikin irin waɗannan muke. To shi an ɗan hasken da aka haska musu, sai su ji, sai su kasance suna cikin jin daɗin wannan, saboda mu yanzu an faɗi wani abu wanda ya shahe su, kuma sun ga kamar suna cikin wannan alherin. Sannan wa wuqufahum, da kuma tsayuwarsu da tsayawarsu, amma ya karbu daga abin da suka ki. To amma daga fa an jawo wata aya wadda ta yi magana akan halayensu da kuma irin munahicinsu da irin makomarsu, to sai su dakata, sai su ce to kaji, to wai shikenan sai a ce yanzu mutum bai kaza, shikenan a ce ko kaza kai laifi kaza kaza, sai a yi ta, sai su ta musu, suna ta ganin saboda ni an koma cikin duhu kenan, don an taɓo halayensu kenan. Hada misalul munafiqin. Shehu ya ce to wannan misali ne na munafikai. Al munafiqu kafirun. Shehu ya ce to a sani ba, shi munafiki, duk wanda an munafiki to kafiri ne ba. Walakin lamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallama sahibu saifin, amma yayin da shi munafikin ne ya ga manzon Allah sahibu saifin, yanzu shi manzon Allah mai yaƙi ne da takobi, wanda in ka musulunta ana iya yaƙata ka a kashe ka, to sai sun gani tsoron haka nan. Sahibu saifin man khalafahu, manzon Allah ma abucin takobi ne ga duk wanda ya saba mishi, qatalahu, ya yaƙe shi. To don gudun kasu ma a ce za a yaƙe su, sai su bayyana da wannan musuluncin ko imanin nasu. Sannan wani haba malahu, kuma ya yaƙe shi, kuma a wawashe duk abin da aka gare shi na dukiya. A ta sai shi wannan munafikin ya zo wa aqarra bi shahadataini, sai ya furuci da kalmar shahada, sai ya ce ai shi ya musulunta, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga walaysa bi musaddaqin, amma fa duk da haka nan, duk da faɗin haka nan da yayi, to shi fa ba mai gaskiya ne ba, bi qalbihi, ga zuciyar shi. Wa yusalli ma'al muslimina wa yatasaddaq, kuma yana yin sallah tare da musulmi, duk sanda an ka zo sallah sai ya zo dole a yi da shi. Kuma yana zakka, duk sanda in dukiya ta kai zakka shi ma ya ba da zakka. Asima nafsahu, to kaga ya haka ne wai ya kare kanshi bi haza, da wanga munaficcin da yayi na nuna cewa musulmi ne. Kaga daga ya haka nan, duk wanda ya ce musulmi ne kuma an ga yana sallah yana zakka, kaga shi kenan ba a taba shi, ya kare kai ne. Wa asima amwalahu, kuma ya kare dukiya ta yi, ma dama hayyan, matuƙar da yana raye, kaga ya samu ga tsira inda yana raye. Amma fa walakin al-mauta, sai dai ita mutuwa atin mai zuwa ce, ya dai jira ya gani. Yana ganin kamar nan ya tsira duniya, ashe tsiran bai kai ko ina ba, saboda mutuwa za ta zo. Fa idza mata, idan ya mutu, to dakhala fi azabin, ya shiga cikin azaba ashaddu mimma kana yakhaf, wadda ita an mahi tsanani bisa ga wancan azaba wadda ya kasance yana tsoro. Kaga ashe ya yi dubara mara unhwani kenan, saboda ya yi gudun azaba a cito, kuma ya tafi ya faɗa ma azaba wadda take ita mahi girma. Walau sha Allahu, Allah ce to da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, to da Allah ya tahiyar da jin nasu gabaki ɗaya. Ba ga su yanzu suna ji ba, amma dai sai su yi kamar ba su jiya ba, a yi ta wa'azin su nuna ba su sani ba. To inda Allah ya ga dama da sai ya tahiyar da jin nasu, shikenan su zama kuramin, ba su majin komi, ballantana amma yi musu wa'azin. Bi ma'ana asma'ahu, wai da ma'anar da Allah ya tayar da jin nasu, shikenan sai su zama kurame su baji. Wa absarihim, kuma da Allah ya ga dama da ya tahiyar da ganin su, shi ma su zama makahin, tunda dai suna gani kuma sun ki yadda suna gani, duk abin da sun gani na hujjoji sun karyata shi. Inna Allaha, haqiqa Allah, Ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne akan komi. Ala kulli shay'in sha'a, mai iko ne akan dukkanin wani abu wanda shi Allah ya so wannan abu. Wa minhu izharu ma zikira. To daga cikin wannan akwai tahiyar da ma zikira, abin da an ka ambata. Karrara wasful mu'minin, Allah ya jaddada siffar mu'minai. Wa wasafa wasful kafirin, kuma Allah ya tabbatar da siffa ta mu'minai da kuma siffa ta kafirai. Wa wasful munafiqin, kuma Allah ya tabbatar da siffa ta munafikai. Alquran bada'a bi fatihatil kitabi. To shi dai Qur'ani ya fara da fatihatul kitabi, muhkamatun kullan, kuma ita fatiha na abin kyautatawa ce dukkaninta. Wa sanna bi suratul baqara, sannan Allah ya kawo suratul baqara ita ta biyu. Awwaluha, farkonta, abin da ya zo farko a cikin suratul baqara, al-mutashabih, su ne al-mutashabih, ma'ana su ne waɗannan kalmomin ko waɗannan haruffa na alif lam mim, su ne masu rikitarwa ko masu wahalar ganewa. Alif lam mim. Wa hadhihi al-huruf, to su waɗannan haruffa, asqalu shay'in alal arab, su an mai nauyin abu akan larabawa. Li'annahum ma fahamu shay'an mimma tadammana, saboda su larabawa duk da ƙwarewarsu da sanin larabcin da iya sarrafa larabcin, to sun kasa fahimtar shin wai waɗanda kalmomin na alif lam mim mi suka kunsa, shin mi suka nuhi, mi an ma'anarsu ko mi an fassara su. Duk bulaga na larabawa waɗanda sun kai kowa ƙwarewa da larabcin, kowa ya kasa gano ma'anar alif lam mim ɗin nan. Wal qur'anu haythu annahu mu'jizun bi fasahatihi wa balagatihi wa ikhbarihi al-ghaib, lakinnahum yafhamunahu. Shi ya ce to shi qur'ani haisu annahu mu'jizun, duk taba ganin cewa shi qur'ani mai gajewa ne, bi fasahatihi, da fasahati, wa balagatihi, da kuma balagashi, wa ikhbarihi al-ghaib, da kuma ba da labarin shi na gaibi. To amma duk da haka nan, lakinnahum yafhamuna, duk da haka nan larabawa sun fahimci shi. Duk wata aya da ka sani, larabawan nan ƙwararri masu fasaha, musamman na zamanin manzon Allah, babu wata aya da za a kawo wanda ba su gano abin da ta gani ba. Sun san abin da ta gani, ko da wata kinaya a cikin ta suna ganewa, ko da wata ishara an ka ɓoye cikin duk suna iya fahimta, saboda ƙwarewarsu da kuma sanin su ga wannan harshen da larabci. Hum arabun, su larabawa ne, ya fahimu na kullama ja'a fil qur'ani, suna fahimtar dukkanin abin da ya zo a cikin alqur'ani mai girma. To amma fa hatta ja'at hadhihi al, to sai da waɗanda haruffa sun ka zo a wa'il suwari, farkon surori, kamar da mun kai bayanin su surorin da sun ka zo da waɗanda haruffan a guda sura guda 29. To sai da waɗannan haruffan sun ka fara zuwa a farkon surorin nan, to sannan fa ma shammu laha ra'ihatun, ba su ma shaƙi ƙarshen gano mi wannan haruffan kan ba da Allah ya kawo waɗannan haruffan farkon surorin nan. Hiya ashaddu alaihim, to wannan su an mahi tsanani gare su, sun abin ya yi musu tsananin launi, suna ganin a'a, ya za a yi a ce to duk da kasancewar su larabawa, yaren su ne fa aka saukarwa da shi ne aka maganar ta, kuma ga su ƙwararri sun iya ƙasidu, sun iya, sun san dukkanin wasu kalmomi na larabci. To amma a ce yanzu yau an zo da wasu haruffa, amma su sun yi tunani, sun yi tunani, sun kasa wani ma'anarsu. To abun nan ya musu nauyi ƙwarai da gaske, abun ya dame su. Hum ma'a kufrihim, su duk da kafircin su, wa iladihim, da kuma kangara su, urfun arabun fusaha, su larabawa ne masu fasaha, ya alamuna tafsirin kalamil arab, kuma sun san tafsirin maganganun larabawa. Wa kullu kalimatin min al-arabiyyati, kuma kowace kalma da a cikin arabiyya, tahmilu ma'ani, tana ɗauke da tana ɗaukar ma'anoni, tura'ifu daba alkalma, wadda ka dacewa da wannan ita kalmat. Kowace kalma guda za ta zo da ma'anoni wadda ka dacewa da ita. Misaluhu, shi ce to misalin shi, in kunna, in mun ce kalimatu kalima, idan mun ce ita wadda kalma ta kalima, to murakkabun min kafin wa lamin wa mimin, to kalma ce wadda an ka haɗa ta da haruffa na kaulasan da lam da min. To hada ma'anahu fil lughati arabiyya, Hada wannan ma'ana fi lugatil arabiyya ashiddatu, abinda an ma'anar ita wannan kalma ta kalma a cikin harshen Larabci shine ashiddatu, shine tsanani ko kuma ƙarfi. Shi an ma'ana, shi a fasarta. Fata'ati fi kulli ma'aniha, tana zuwa a cikin dukkanin ma'anoninta. Ya zaharu minha ashiddatu, zaka ga ma'anar tsanani ko kuma ma'anar ƙarfi to za ta bayyana a cikin wannan kalmar ta kalma. Wa minha alkalmu, minha alkalimatu, daga cikinta akwai alkalimatu, li'annaha taqra'u sam al-insan, saboda ita wannan kalmar tana kwankwasa jin ɗan adam, wa qalbuhu, da kuma zuciyar shi, hatta ya fahama ma ta dammanatuhul kalma, har ya fahimci to menene ita wannan kalmar ta kunsa. Sai a yi ta jujjuya ta a gano duk abubuwan da ta nuhi. Wa minha alkalmu, daga cikin ta ita wannan kalma akwai alkalmu allazi huwa aljarhu shadid, wanda yake alkalmu ba in an kai malam ɗauri kenan alkalmu, wanda yake in aka ce alkalmu abinda a fassara shi shine aljarhu shadid, shine miki mai tsanani, jimuwa wanda ta yi tsanani. To wa kullu kalimatin min kalamil arab laha ishtiqaqun wa laha tasarrufatun. Kowace kalma daga cikin kalmomin Larabawa tana da ishtiqaqun, wurin da an ka cago ta. Haka nan kuma wala ha tasarrufat, kuma tana da tasarrufi yadda aka iya jujjuya ta daban-daban. Kalima, ita wannan kalma ta kalima, haza ya ati bi ma'ana al-kalimatu, wannan tana zuwa da ma'anar kalimatu, ma'ana kalma kenan. Wal kalimatu, ita kuma kalma, a tatfil Qur'ani, ta zo a cikin Alqur'ani bi ma'ana Isa sabilillah, Isa, da ma'anar Isa. An ambaci Annabi Isa alaihi salam a cikin Alqur'ani da ma'anar da suna kalimatullahi alqaha ila Maryam. Sun biya kalimatan, an ambace shi da suna kalma li'annahu nasha'a min qawli kun, saboda shi Annabi Isa ya faru ne daga faɗin kun. Ana cewa kun, shikenan sai ya kasance. Ana cewa zamo, shikenan sai ya zamo. Aw li'anna sur'ata hamlihi wa wad'ihi bi manzilati kalimatin, ko kuma abin da yasa aka ce ma Annabi Isa kalimatun, saboda saurin lokacin cikin shi da ita mahaifiyar shi Maryamu ta yi, da saurin haihuwar shi da ta yi, duk da baki ɗaya zama guda ne. Ba wai ɗaukar cikin Annabi Isa an kai ba sai da ya yi wata 9 sannan an kai shi. A lokacin nan dai da mala'ika Jibril ya zo mata, to fata masala laha basharan sawiyya ko lokacin da mala'ika Jibril ya zo mata, to daga faɗin kalmar nan ta kun, nan take sai kawai gashi ta samu ciki, nan take cikin ya isa haihuwa, nan take kuma ta haihi Annabi Isa duk lokaci guda. Saboda wannan saurin, to kila yana yiwa saboda haka nan aka ce mai alkalim, saboda daga faɗin wannan kalmar ta kun kawai sai gashi kuma ya samu, nan take an haihe shi. Wa warada min kalamil arab, ya zo a cikin maganganun Larabawa, ya kuluna, suna cewa kalimatan, sai su ce kalimatan, kalma. Amma abin da su da kalmar nan a li kasidatin, ga wata kasida, yana yiwa ya kawo waƙa za a rera, sai a ce to za mu ji wata kalma daga bakin wani, wai za mu ji wannan kasida daga bakin shi. To duk yawan kasidan nan ga baki ɗayan da, to Larabawa suna ce mata kalimatu, sai zama na an mai shi da suna guda ta zama kalimatu ita wannan kasida duk yawanta. Wa kalimatun li khutbatin, ko kuma huɗuba ga baki ɗai, irin huɗuba da za a cewa a yi ko ta Juma'a ko ta Idi ko ta wani wa'azi, to dukkanin huɗuba ga baki ɗayanta sai a ce mata kalimatu kawai. Aga ita ma Laraba suna ce mata haka nan. Qala rasulu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqu kalimatin qala hal arab kalimatu Lubayd. Mahi gaskiyar kalma wadda Larabawa sun ka faɗe ta, to ita ce kalmar Lubayd. Shi Lubayd wani sha'iri ne a daga cikin sha'iran Larabawa. To shi ka faɗin wannan kalma kasi shi ma cikin wata waƙa ce wadda ya kai yana faɗin cewa ala kulli shay'in ma khalallahu batil, ala kulli shay'in ma khalallahu batil. Yana cewa ku saurara, Kulla shay'in, dukkanin wani abu wanda ba Allah ba, batilun, to ba gaskiya ne ba. To wadda kalma manzo Allah ya ce, to babu wata kalma wadda Laraba sun ka faɗi wadda ta kai, wadda an ka faɗi gaskiya cikin ta kamar wadda kalma ta Lubaidun. Kaga sai baitin gabaki ɗai, magana gabaki ɗayanta, sai manzo Allah ya kira ta da suna kalimatu. Wa idza tasarrafna fi hadhihi al-kalima, idan mun ka yi tasarrufi, idan mun ka warware a cikin wannan kalma, bi ma'ana, da ma'anar cewa anna kullu harfin min hurufiha, cewa kowane harfi daga cikin haruffa ita wannan kalmar, ya juzu an yuqaddama, yana yuyuwa, yana halatta a gabatar da shi ya. Idza qulna kalima, idan mun ka ce kalima, fa fiha min al ma'ani ma asharna ilayhi, to yana da cikin ma'anonin shi akwai waɗanda shehu ya riga ya ishara, waɗanda mun ka faɗi a can baya. Wa idza qulna lakama, kaga shi ma kalima ai lakama mai da kawai lam an kai ya zama farko gaban kaulasa. In mun ka ce lakama, to allakamu, abin da aka ce malakamu, ashaddu min al-kalimati, shi an mahi tsanani daga kalma aidan, kuma fiha ma'anar shiddati aidan, shi ma har yanzu allakamu ɗin nan yana nuhin tsanani, amma wani tsananin da ya fi tsanani bisa ga wancan ta kalimu din, ma'ana tsanani ne mai tsanani ƙwarai da gaske. Wa idza qulna malaka, kaga kalima na har yanzu sai an ka ɗauko min an ka mai sai farko. Idan mun ka ce malaka, shi kuma an ka ce malaka, an ɗebo wannan kalmar daga almilaku, shine mulki, shine mallaka, ai at-tazwiju, shine ai aure, bi ma'ana taslimul binti lizawj, shine sallama diya ga miji. In an ka ɗaura ma namiji aure da mace, to shi an ma'anar ya mallake ta kenan, kaga ta zama mallakin shi yanzu kenan. Waƙa annahu sara yamlukuha, kai ka ce shi wannan da aka ɗaura ma matan nan aure da ita ta zama mulki ne yanzu, ta zama karkashi ne. Wayan kulna malaka, idan kuma mun ce malaka minal milki, ba daga milaku ba, in an ka ce an ɗauko da kalma ta malaka daga milku, minal milki, daga milku, aw minal mulki, ko kuma a'a an dai ɗauko ta ne daga mulku, to al maliku, shi kalmar nan ta almaliku, kullu tasarrufatuhu, dukkanin tasarrufinta, la takhruju an ma'anar shiddati, ba ta dai hita daga ma'anar ƙarhi, ko a ce ƙarhi ko a ce iko. To kaga ai iko kuma bai taɓa yiwuwa ba da ƙarhi ba, fawa shi a iko. La walakin sai dai hadhihi huruf, su waɗannan haruffa, ma shamulaha ay ra'ihatin, su waɗannan haruffan na alif lam mim da sun ka zo farkon Qur'ani, to ma shammu ay ra'ihatin laha, su Larabawa ba su shaƙi wani ƙamshin ma'ana komai ba game da wannan kalma ta alif lam mim, saboda waɗanda duk wayyar da kalma guda ne suka iya zuwa ta kowane gehe a bita a kwankwance ta, a gano cewa nan ga abin da ta nuhi, nan kuma ga abin da ta nuhi, ko kuma a gano cewa daga kaza an ka cago ta, kuma tana iya zama kaza, tana iya zama kaza. Kamar in an ce yanzu daraba, kaga an san cewa ai daga masdari an ka cago ta, shi asalin kalmar shine darbin bugu. To kaga an kashe daraba, kaga fi'ili madi ya yi bugu, ya buga, ko kuma a ce yadrib mulari yana bugu, ko a ce idrib buga, kaga an buge kenan, ko kuma a ce daribun mai bugu. Duk dai za a yi ta sarrafa ta ta kowace hanya a gano duk inda komi nata yake. To amma fa in an ka zo ga wadda kalma ta alif lam mim, to nan kan duk Larabawa kowa ya yi iyakar nashi tunani, amma kowa ya rasa gano to ta ina za a kamawa a gano ma'anarta. Fa hiya ashaddu alaihim min kulli mu'jizatil Qur'ani. To shi ya ce ita wannan kalma ita an mahi tsanani gare su cikin dukkanin mu'jizozin Alqur'ani. Wa awwalu ma nazala minha, farkon abin da ya sauka minha daga su waɗannan kalmomin na huruful muqadda'a din. To tunda kuna mun bayanin su cewa akwai masu wanda sun zo da harafi ɗai ɗai, wasu kuma sun zo da harafi biyu, wasu da harafi uku, wasu da harafi huɗu, wasu da harafi biyar, kuma kowane da ba su guda ba, illa ne masu harafi huɗu da biyar da masu harafi biyar su sun zo ne su biyu, su kuma masu harafi ɗaya sun zo su uku, to su kuma masu harafi biyu su sun ka zo su tara, sannan masu harafi uku uku su sun ka zo su 13. To shehu ya ce to amma ga baki ɗayan waɗannan Farkon wanda an ka fara saukowa cikin waɗanda haruffan to ita ce kaf ha ya ayin sad. Ita a farko cikin irin waɗanda kalmomin da sun fara sauka a cikin Alƙur'ani. Kaga ko wanda babban sirri ne, ashe mai ɗauke da tajallin hana ta biyar ita ta fara sauka cikin su, sannan saura sun gabe baya. Kana idza nazala Jibril bi ayatin, mala'ika Jibril ya kasance idan ya sauko da aya, talaha ila akhiriha, to zai karanta ta har zuwa ƙarshen ta, wa fassaraha aidan, sannan kuma ya fassara ita wannan ayat, ya fassara ta ga manzon Allah. Sannan fatalaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, in mala'ika Jibril ya gama karantawa, shi ma annabi sai ya karanta wannan ayat da mala'ika Jibril ya karanta mishi, kama talaha, kamar yadda Jibril ya karanta mai ita, wa fassaraha, kuma ya fassara ta kamar yadda mala'ika Jibril ya fassara mai, kamar dai yana koya mai karatu kenan misali. To haka aka yi duk sanda Qur'ani ya sauka, duk sanda aya ta sauka, haka abun yake. Amma wani ma ta Jibrilu bil wahyi, amma yayin da mala'ika Jibril ya zo da wahayi wanda aka ɗauke da waɗanga kalmomin, sai ya ce kaf, yana ce mu manzon Allah kaf yadda an ka saba, shi ma manzon Allah sai mai ya ce mai kaf. Sannan in tana da wata fassara, sai mala'ika Jibril ya fassara wa manzon Allah to ga abin da ta kalhi. To amma wanda zan yana ce wa manzon Allah kaf, qala rasul, sai manzon Allah kawai ya ce mai arabtu, ya ce na sani. Yanzu ba magana karatu ba nan kan ko Jibril bai san abin da aka nuhi ba, yana faɗa mai to nan kan ko kai baka sani ba, ka sani daga ni sai Allah, saboda haka na sani, mu tafi gaba. Sai ya ce ha, ya ce ma manzo Allah ha, manzo Allah ya ce arabtu, na sani, mu tahi. Ya ce ya, manzo Allah ya ce arabtu, na sani, a ci gaba. Ya ce manzo Allah ayyin, manzo Allah ya ce arabtu, na sani. Ya ce sad, manzo Allah ya ce arabtu, na sani. To kaga nan arafan nabi sallallahu alaihi wasallama qabla an ya'rifa Jibril. Shehu ya ce to kun gana fa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san waɗanda harufan, ya san ma'anarsu, ya san komai nasu tun kafin shi mala'ika Jibril ya sani. Saboda haka alima Jibril da anna hadha sirrun maktum, sai mala'ika Jibril ya gano cewa kaf, to lalle kan wanga sirri na boyi wanda ko ni Allah bai yadda ya san shi ba. To yanzu abin da abin tambaya nan shine, tunda shi mala'ika Jibril duk sanda ya zo ya kawo manzo Allah wahayi, shi ka zuwa ya karanta manzo Allah, sannan manzo Allah ya maimaita, sannan ya fassara manzo Allah, kamar shi ka koya manzo Allah kenan. To amma da Allah na so gwada manzo Allah mala'ika Jibril cewa to ka sani fa kai naka sirri da wai kai matsayin ka ɗaya na ɗan aiki kake kawai, saboda su al'umma manzo Allah su yi koyi da haka nan, su ma duk al'amuran da za su yi su don ƙarfe ɗan izini, ba haka kawai kwatsam ba, shi a aikin da. To saboda haka sai ya zama da sai Allah ya gwada wa mala'ika Jibril cewa to ka sani fa abubuwan da kake zuwa kana faɗa manzo Allah ya fara ga ya san su, kai ba wai koyar da shi na haka ba. To saboda haka sai nan an ka bayyana mai da sirrin gahili, ya faɗi yana jira amma ta ce mai to an sani, kuma shi gashi ya san bai sani ba. Ashe inda ma yau manzo Allah ya ce mai to mi aka nufi da an samu matsala, ma'anar ba ta yi ta, saboda wannan sirri boyayyen sirri ne tsakanin Allah da manzon Allah. Kuma irin wannan sirrin bai hita, ba a gano hakikanin sirrin su in ba sai ya lokacin ba, shi ɗaya ka iya warware sirrin su. Kuma ko shi tun da boyayyen sirri ne manzon Allah ma bai faɗe shi ba ga zahiri, to ba a faɗi ne, sai dai shi ba ya bar shi haka nan ɓoye yadda yake boyayyen sirri tun daga Allah. Hatta anhu huwa al-muballigh, kai wai ma'ana sirri ne ɓoye har ga shi din, shi mala'ika Jibril din wanda yake shine mai isar da saƙon, kowane saƙo shi ke isar da shi, amma ga shi har da shi bai san sirrin ba. Zakar sifatul mu'minin, ya ambaci siffan mu'minai, wasafahum bi ahsani sifat, kuma Allah ya siffanta su da mafi kyawun siffofi. At-taqwa shine tsoron Allah, wal imanu da kuma imani, bil gaibi da gaibi, wa iqamus salati da kuma tsaye da sallah, wal infaqu mimma razaqahumullah da kuma ciyarwa daga abin da Allah ya arzuta su da shi. Was salatu, ita sallah, zakara Allahu fil Qur'an fi iddati ayatin, Allah ya ambace ta a cikin Alqur'ani a cikin ayoyi masu yawa. Aqimis salata, cikin Qur'ani Allah ya ce ku tsaye da sallah, ko ka tsaye da sallah, fi ra'sil baqara, a can farkon suratul baqara. Kuma Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma Allah ya ce suna tsaye da sallah. Laysa mujarrad salatin, ba wai ita sallah kawai tsawaranta ba. In Allah da Allah ya ce yuqimuna salata, Suna tsaye da sallah, ba wai sallar ɗaya ba a zo za a sallar kawai a tashi a yi kawai kabbara a yi sallah a ƙare a sallar ne. Shi wuce ba haka nan ɗaya ba. Inna mattaqwimu, abin da aka nuhi da tsaye da sallah, at-tasqifu, shine daidaitawa, daidaita sallar daidai yadda aka buƙatar ta, ma'ana a yi ta yadda ya kamata. Tusallimuha min jami'il i'jaj, a kuɓutar da ita daga dukkanin kowace irin karkata. Mutum in ya zo yin sallar nan, to ya san cewa bancin ya riga ya gama da tsalki misali da kuma arwalla, duk ya yi su daidai lahiya lau, to ya sani in ya zo wajen sallar nan ba sai ya yi ta cikakkarta, kuma sai ya daidaita ta daidai yadda an ka ce za a yi ta. Bayan ya yi niyya wajen kabbara harma, ya sani in zai kabbara harma, ita kabbara harma tare da ɗaga hannuwa aka yinta. Za a ce Allahu akbar, ana son ko dai hannuwanka su kawo daidai da kunnuwanka, ko kuma in ba su kawo daidai nan da kunnuwanka ba, kana ya su daidai da kafaɗunka, ka ce amma su kawo nan shi ya dacewa, ka ce Allahu akbar. Kaga nan ita kabbarar da za ka yi ta harama farilla ce, ka sani. Sannan tsayuwar da za ka yi wajen yin kabbarar ta harama shi ma farilla ne, amma shi daga hannuwan shi mustahabbi na, ana son mutum ya san haka nan. Sannan in ka yi kabbarar nan, to ka sani Fatiha, karatun Fatiha da za ka yi farilla ne, sannan kuma tsayuwa da karatun ma farilla ne, sannan daidaituwa ma farilla ne. To saboda haka da kuma natsuwa cikin karatun na cikin tsayuwar taka duk farilla ne. To ka yi su daidai kuma ka karanta sura daidai. Sannan wajen ruku'i ana son ka san cewa in ka zo za ka yi ruku'i, ana son sadda za ka cewa Allahu akbar wajen ruku'i, to ba ka fara cewa Allahu akbar sai ka fara sunkuyawa. Kana fara sunkuyawa kuma za ka ɗaga hannuwanka wajen cewa Allahu akbar wajen ruku'i. In ka ɗaga hannuwanka kana fara sunkuyawa, sai ka fara da Allahu akbar wajen yin ruku'i. Amma haka tabbata kafin hannuwanka su taɓa gwiwoyinka, su kai gwiwoyinka, ka gama cewa Allahu akbar ɗin nan. Kai ya zama da sai da ma hannuwanka suna can da gwiwa sannan ka da cewa Allahu akbar, sannan ka da cewa bar. In kai haka nan ka ɓata sallarka. To sannan ka yi tasbihi cikin ruku'in nan naka. In ka ƙare, in za ka ɗauka kowa daga ruku'i, ba a son ka fara cewa sami Allahu liman hamidahu hannuwanka suna nan da ga gwiwoyinka, ba a son haka. Dole sai hannuwanka sun rabu da gwiwoyinka, suna ɗagowa daga gwiwoyinka, sai ka fara cewa sami Allahu liman hamidahu. Amma kuma kar ka bari ka miƙe tsaye cif daidai ba tare da ka gama cewa sami Allahu liman hamidahu ɗin nan ba, saboda wanda da yawa ana kuskure haka nan. In liman na, amma fa in liman kake ko kuma kai ɗai mai yin sallah shi ɗai ba cikin jam'i ba, to haka zai yi. Sadda zai cewa sami Allahu liman hamidahu, yana tasowa yana cewa sami Allahu liman hamidahu, kafin ya miƙe ya gama cewa sami Allahu liman hamidahu. Ko da zai miƙa cif, ka ga riga ya gama. To amma ga wanda a shi ɗaya ko kuma liman, shi ko wanda an mamu, wanda ka bin liman sallah, shi ko in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi bai cewa rabbana wa lakal hamdu sai ya miƙe tsaye cif. Bayan ka gama miƙewa kana tsaye daidai, sannan sai ka ce rabbana wa lakal hamdu. Kan ka tafi kana bin liman, liman ya ce sami Allahu liman, kan ma ya gama ma tare kun ka taso, yana ta sami Allahu liman hamidahu, kai ma ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko da ka gama faɗin wa lakal hamdu kana tsaye, ka ɓata sallarka. Dole sai ka gama cewa, sai ka gama miƙewa tsaye cif, sannan ka ce rabbana wa lakal hamdu. Sannan in zaka taya wajen sujada, shi ma sai ka fara sun yawa sannan ka ce Allahu akbar. Kuma kakka kuskura goshin ka ya taba ƙasa baka gama cewa Allahu akbar ba, shi ma kana ɓata sallarka. To wajen tasowa kuma wajen sujada, shi kuma sai goshin ka ya ɗago daga ƙasa sannan ka ce Allahu akbar. Amma kuma ka tabbata kafin ka zanna ka gama cewa Allahu akbar. Haka nan za ka yi. In kuma ka koma sujada ta biyu, ita ma haka nan za ka yi. To akwai wani abin lura kuma wajen zaman nan da za a yi. In an ka ce Allahu akbar, an ka zo an ka zanna, kafin a sake yin wata sujada ta biyu, to inda aka son mutum ya aza hannuwa ne, ana son mutum ya aza hannuwa ne saman gwiwoyi ne aka so ya aza su, kamar zai riƙe gwiwa ta saman ta, ba a gani bale, amma dai an sani gwadawa. To saman gwiwoyi mutum zai aza hannuwa ne in ya taso lokacin da zai yi sujada ta farko kafin ya ta biyu kenan. To haka nan zai yi wajen miƙewa kuma. In daga sujada za a miƙewa tsaye kai tsaye, kamar tsakanin raka ta ɗaya zuwa ta biyu, to shi ma wajen miƙewar nan daga ya yunƙura zai cewa Allahu akbar, kafin ya gama miƙewa tsaye ya ce Allahu akbar. Amma in zaman tahiya ne an kai, in zaman tahiya ne an kai za a miƙewa a ce Allahu akbar, to ba a cewa Allahu akbar sai mutum ya miƙe tsaye cif. Bayan ya miƙe tsaye cif, Sannan sai ya ce Allahu akbar. Haka nan su kuma wanda an mamu, shi ma sai ya kiyaye kai ya zo daga fara tashin liman, shi ma sai ya bi liman su tashi tare. Jira zai sai sanda liman ya miƙe ya ce Allahu akbar, sannan shi ma ya tashi tsaye ya miƙe, sannan shi ma ya ce Allahu akbar. To kaga haka za a tafiyar da sallar. In kuma an zo wajen zaman tahiya na biyu ko na farko, to wajen aza hannuwa shi kuma ba riƙe ba saman gwiwoyi za a aza su ba can, su kuma saman cinya za a aza hannuwa. Za a aza hannuwa saman cinya, sai a mi shi wanga na hagu mutum aza saman cinya ta yi miƙa hurta ne daidai su kalli gabas. Shi kuma wanga na dama sai mutum ya miƙe harshe ne guda da shi da wanga babba ya aza su, su ma duk su kalli gabas. Saboda ko da ma abin da aka so ga sallah, ko ni naka ya fuskanci gabas da hannuwanka, in hurtanka ne su fuskanci gabas. Shi yasa ko wajen sujada aka son in ka yi sujada ka tokar hurtanka, su ma hurtanka in ka tokare su za ka ga su ma sun kalli gabas. To haka nan za ka yi ko wajen aza tahinka wajen sujada, za ka aza hannuwanka ka miƙe su straight, hurtanka su ma su kalli gabas. To kaga Shehu abin da ya koyi shine sai wa da an ka ce wa yuqimuna salata, su ma sallan nan suna tsaye da sallah, to suna yin ta haka fa, suna yin komai daidai, ba su yin ba cakuɗa ta kawai suka yi ba, bubbuga aka yi wani da shi da liman duk kowane rukuni da gangan suka yi. Daga an zo da rukuni ko za shi Allah da shi da liman za a taya kilima in ba a yi sa'a ba sai ya riga liman taɓa gwiwoyi ne. Wani kuma ko da za a taso wa sami Allahu liman hamida sai ya dan jira liman, saboda shi har ya miƙe, sai ya jira liman ya ida tsayawa sannan a tahi. To kun ga duk waɗannan kurakurai ne aka yi, kuma dole wajen tsaye da sallar nan sai fa an kiyaye duk ƙa'idodin nan. Kuma irin waɗannan abubuwa akwai su guda 12 waɗanda duk mutum ya guda daga cikin su suna ɓata mai sallah. Kaga ko ashe sai an kiyaye ƙwarai da gaske, saboda gudun mutum ya kasance ashe sallah ɗaya kai, ashe bai da komai ba duke duke ba. Saboda haka sai mun ƙara kiyayewa. To Shehu ya ce amara Allahu bi iqamati salati, Allah ya yi umarni da a tsaye da sallah. Allah ya ce aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wa amara bi ada'iha fil jama'ati, kuma Allah ya yi umarni da a ba da sallan nan fil jama'ati, a cikin jam'i. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Kaga nan an faɗi ba'adin sallar, an ka faɗi ruku'i, ba a ce ku yi sallah ba gaba ɗaya, ba a ce wasallu ba, saboda an faɗi juz'i ne amma ana nufin jam'in gaba ɗaya, saboda an san cewa ai sallar ba ta taɓa yiwuwa sai dole sai da ruku'i ko. Wa amara bi ada'iha, kuma yayi umarni da ba da ita sallar nan fil waqti, a cikin lokaci. Dole ya ga wani babban aiki ne shi ma, dole ya kasance mutum ya san lokutan sallah. Ka san sadda an muhtaran asuba daga sadda ya farawa, da kuma sadda lalurin ta kamawa, da kuma sadda ta zama ranko. Azhar ma ka san muhtarinta, kuma ka san lalurinta da rankonta. Isha'i, la'asar ma ka sani, magariba ma ka sani. Yanzu misali, yanzu nan la'asar, yanzu gashi in mutum bai kula ba da biyar lokutan sallar ba, yanzu gashi ana yin lokacin la'asar yana kamawa 4 da minti 13, kwanakin baya ma har da minti 14 sannan la'asar ta yi. Amma waɗanda ba su kiyaye da lokacin ba, sai ka ji daga 4 ta yi kawai sai su yi kiran sallah, kuma kaga sannan lokacin sallah ne ba, ko da sun yi ta lokacin nan babu ta. To shi yasa sai an kiyaye a san lokacin, sannan kuma a kiyaye shi. Shin wani lokaci na an muhtarin la'asar da kuma lalurinta, kuma wani lokaci ta zama ranko? Sannan ita ma magariba yaushe an muhtarinta da lalurinta da kuma ranko? Haka nan ita ma sallar isha'i, duk sai an san wani lokaci an lokutan waɗannan sallolin da baki ɗaya, saboda Allah ya umarce mu da mu ba da ita, amma fa a cikin lokutanta. Shi yasa Allah ya ce inna salata, haƙiƙa ita sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah haƙiƙa ta kasance ga mu'minai kitaban, littafi ce, mawqutan, abin sama lokaci, ko kuma wajibi ce, sannan kuma abin sama lokaci ce. Da a ce za ka zo ka yi ta ba cikin lokacinta ba, to da babu ta kenan. To sadaqallahu alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.